Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani magani ne na mata. Wannan an yi shi ne musamman ga mata wanda suka haihu ko kuma wanda infection ya musu yawa, ma'ana matsalolin gaban mace kenan. Duk wani matsala na gaban mace, to za ta iya amfani da wannan maganin, wanda insha Allah in dai ta yi amfani da shi za ta samu waraka. An yi shi ne domin magance matsalolin gaban mace gaba ɗayansu, ban cire muku ba, tun daga kan abin da ya shafi matsalan ƙaiƙayin gaban mace, ko kuma ƙurajen gaba, ko fitar farin ruwa, ko kuma macen da ma ta buɗe, ko kuma irin tusan gaba, ko kuma macen da gabanta yana yawan bushewa, to za ta iya amfani da wannan haɗi. Ana yin shi ne domin ya gyara gaban mace, ko kuma in gaban mace ya saki, akwai matsalan da wasu matan suke fama da shi, gaban su ya saki gaba ɗaya, wanda zai zamana ba wani armashi yayin mu'amala da mai gida, to za ta iya amfani da wannan maganin. Yana gyara gaban mace, yana matse mace ciki da waje, domin da dama mata suna matsi maganin matsi, amma sai ga ta waje ne suke matsewa banda ciki. Shi kuma wannan maganin yana matse mace ne ciki da waje. To kun ga yana da fa'ida kenan, mace za ta iya amfani da shi. Ana ɗiban garin ne a tafasa, in aka tafasa ruwan sai mace ta zauna a ciki minti 10. In tana zama a ciki ma za ta ga yadda datti zai ke fita daga jikinta, kuma duk wasu matsaloli ko kuma wani abu wanda yana da matsala a tare da ita, in dai ta yi amfani da wannan haɗin zai gyara mata jiki, zai magance mata wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba.